Gobarar wadda ba a san musabbabin tashinta ba, ta soma ne da misalin ƙarfe 3 na dare. Duk da cewa ba samu hasarar rayuka ba, amma gobarar ta lalata shaguna da motoci na miliyoyin nerori. Shamsuddin Abba shine sakataren masu sana'ar sayar da kayan injinan niƙa da markaɗe da sayar da kayan motoci da gyaran su da ke kusa da kasuwar sayar da waya a tsohuwar tasha cikin birnin Katsina. Ya yi mana ƙarin haske akan yadda lamarin ya faru.
A lamarin na ya faru ƙarfe 3 na dare. Ƙarfe 3 na dare an kai report lokacin a wajen jami'an nan na kashe wuta, na kashe gobara, fire service. An je suka ce ba mai motocinsu. Ƙarshe wani bawan Allah nan ana kiran shi Murtala cikin mambobinmu ya sai mai ya kai musu, suka ce kuma ba ruwa. Ƙarshe dai waje ya ce canye har garin Allah ya wai. Mun rasa motoci nan wajajen da wanda aka yi asara su da wanda aka kashe gilas da hamma da wannan wanda aka kawo gyara sabuwa ce ta ahalis sunna. Akalla mota wadda dai ta lalace nan ta wannan dai guda ɗaya ta ƙone kurmus. Mun samu mota guda huɗu ko zuwa biyar wadda an kalkashe mata gilas aka samu ɗauki ga mutane suka fidda waje. Shaguna akalla ba a kasari ba tsakanin nan gaba da baya muna da shago 30. Mun yi asararsu da dukiya sama ga naira miliyan 30.
Duk da ƙoƙarin da muka yi na ji daga hukumar kashe gobara ta jihar Katsina, sun ƙi su ce uffan a kan lamarin. Masu lura da al'amuran yau da kullum na fatan ganin gwamnati ta ba da kyakkyawar kulawa ga hukumar kashe gobara ta jihar domin ba su damar sauke nauyin al'umma da ke kansu. Duba da alamun shigowar hunturu sun fara bayyana a jihar, wanda kuma ake samun yawaitar tashin gobara a lokacin.
Kira ga muke ga 'yan uwa a gwamnati ta kawo mu agaji ta duba, saboda bayan Allah da kenan wajajen da mambobinmu wanda musamman muna ga mutum 300 masu cin abinci ƙarƙashin mu.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdulaziz Salisu daga Katsina.